عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 22 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, yayin daidai da 20 ga watan 4 shekara 2017, a cikin wannan gari na Saminaka, a wannan wato wannan jiha ta ainihin wato Kebbi. Karatun da muka yi jiya mun sa masa taki shine daga ƙin gaskiya sai ɓata, daga ƙin sunnar Annabi Muhammad sai dai a koma bid'a, daga ƙin tauhidi sai dai a koma shirka, daga ƙin imani sai dai a koma munafunci dama. Daga lokacin da mutum ya ƙi hanyar aljanna, to dole kuma sai ya kama hanyar wuta. Mu mun gode ma Allah da ya dora mu akan tafarki na sunnar Annabi Muhammad. Malam mai Ahalari yayi wata magana da ya ce wala yahillu lahu, bai halatta ga kowane baligi ba an ya fa'ala fi'lan, ya aikata kowane irin aiki ne, hatta ya alama hukumar lahi, har sai ya san hukuncin Allah a ciki. Ahalari ko kamar yadda muka faɗa, babu gidan da babu shi kuwa. Sai ya ce wa yas'al ulama, ka tambayi malamai. Amma wajen koyi sai ya ce wa ya qatadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin. Idan za ka yi koyi, duk malamin da ba zun sunnar Annabi yake ba, malam mai Ahalari ya ce kada a yi koyi da shi. Yanzu inda mafi yawancin mutane suka samu matsala, duk ɗan da ya zo duniya ta hanyar aure, alfaharin da yake yi shine ya zo duniya akan sunnar Annabi Muhammad. Tun daga wurin aure, duk ɗan da aka ce maka ba ɗan sunna ba ne, to ɗan da ya samu matsala ya zo duniya ta hanyar da bai dace ba ne. To yadda ka yadda a wajen aure kai ɗa ne na sunna, to bai kamata ba kuma a sassan rayuwarka kuma ka bijire makarantawar Annabi Muhammad. To yadda muka yadda mu tun daga gurin haihuwa, wato aure, ‘ya'ya ne na sunnar Annabi Muhammad, haka muka yadda kuma duk rayuwarmu ta zamanto tana gudana ƙarƙashin sunnar Annabi Muhammad. Kuma malam mai Ahalari ya ce su malaman sunna su ne waɗanda allazina yadulluna ala ta'atillahi, su suke nuna wa mutane ga yadda za a bi Allah, kuma suke wa mutane kashedi da gargaɗi da ahir da jan kunne, eh, ba yadda za a bi su ba. Malamin sunna bai kira a bi shi sai dai abu Allah, abu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To in dai har kana kin cewa kai baka yadda kai dan sunna ba ne, to.
Ya kamata ka koma tun daga ɓangaren aure ka ce kai auren da ma aka yi tsakanin babarka da mamanka baka yadda auren na sunna aka yi ba. Kaga daga lokacin duk ɗan da ya fito ya ce shi ba ɗan sunna ba ne tun daga lokacin da za a auri babarsa da babansa, to wannan kana faɗa wa duniya cewa kai ɗa ne da ka zo duniya ba ta hanyar da ya dace ba. Wanda ya zo duniya ko ba ta hanyar da ya dace ba, in ya rayu akan hanyar da bata dace ba, ai ba abin mamaki ba ne. Wannan bai kamata ya zama abin mamaki ba. Malam Muhammad Awal ya yi wa'azi, Allah ya saka masa da alheri. Cikin abubuwan da ya faɗa na abin da ya shafi ainihin wato wa'azi da ya yi da nasiha, wannan kawai za ka ɗaga sai ka ɗora wannan kawai a kai.
A'a, wannan abin shi za a ɗaga gaba ɗaya a ɗora sama.
Zai zauna?
Zai zauna insha Allah. Zai zauna.
Ya zauna ko? Ya zauna. Tunda ba kokowa za a yi ba. To wannan shine. Jiya mun fara yin wasu bayanai, saboda yanayi na lokaci muka tsaya, yau za mu ci gaba. A cikin bayanan da Malam Muhammad Awal Amir ya yi, za mu ji ya yi bayani, ya gina wa'azinsa akan abin da ya shafi wato rukuni na kalmar shahada guda biyu, wanda tana da la ilaha illallahu, sannan akwai Muhammadun Rasulullah. Ba wanda ya cancanta a bauta masa a sama ko ƙasa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Bautar kuma ba za mu karɓe ta hannun kowane mahaluki ba sai hannun ɗan saƙon da Allah ya turo, shine Annabi Muhammad. A ciki akwai ɓangarori guda huɗu wanda su suka haɗa ma'ana ta Muhammadun Rasulullah. Akwai ta'atuhu fi ma amara, yi wa annabi biyayya cikin duk abin da ya ba da umarni ya ce a yi. Yadda ake so al'umma ta ɗauki annabi fiye da yadda soja suke da doka a gidansu, haka ake so al'umma ta ɗauki Annabi Muhammad. Na biyu, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gasgata annabi cikin abin da ya ba da labari ya ce yana faruwa ko ya faru ko zai faru. Ta cikin abin da annabi ya ba mu labari zai faru, ga hadisi nan ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah da ya kawo shi a babu sabar alal bala. In ka iya karatu, ga lambar hadisi nan mai lamba ta 436, wanda ya kawo haddasana haddasana har ya zo daga an Abi Hurairata, ya ce ƙala Rasulullahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce sayati alan nasi sanawatun khadda'at, mutane za su ga shekaru na yaudara nan gaba. Yusaddaqu fiha al-kadhibu, mutumin da yake maƙaryaci ne yayi magana a gasgata shi. Sannan wa yukazzabu fiha as-sadiqu, mutumin da yake wato mai gaskiya ne shi kuma ya faɗi magana a ƙaryata shi. Upside down, akasi abu zai koma. Wanda ya zo da ilimi cikin mutane, ilimin ya koma shine jahilci, jahilci kuma ya koma shine ilimi gurin mutane. Sunnar annabi ta koma ita ce bid'a, bid'a mutane su mai da ita sunna. Munafunci mutane su mai da shi shine imani, imani ya koma munafunci. Shirka ta koma tauhidi gurin mutane, tauhidi ya koma shirka gurin mutane. Satakunu sanawatun khadda'a. Annabi ya ce za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Duk inda ahalus sunna suke, babu wanda yake kafa wani abu ya ce abi. Kawai kiran da muke wa mutane kullun shine abi Allah, abi Annabi Muhammad. Akan wannan Malam Jafar ya rasa rayuwar shi, akan wannan Malam Albani ya rasa rayuwar shi. Ko Malam Jafar kafin ya bar duniya wata dariƙa ya kafa sunanta Jafariya ya ce a shiga. Ko Albani wata dariƙa ya kafa sunanta Albaniya da wuridinta ya ce a shiga. Me laifin da suka yi wa mutane shine kawai sun ce Allah ne ubangijinsu, shi za su bauta shine. Dan haka annabi ya ce za mu ga shekaru na yaudara nan gaba. Mutumin da yake maƙaryaci, yusaddaqu fiha al-kadhibu, maƙaryaci ya zo cikin mutane a gasgata shi.
Mai gaskiya kuma a ƙaryata shi, ka san shine abin da yafi komai ban tausayi. Shi yasa zaka ga babu wanda Allah ya fi aikuwa wanda suka fi kowa gaskiya irin annabawa. A tarihin duniya ana ƙaryata annaba ko ba a ƙaryata su? To kai da kake mabiyin Annabi Muhammad, in an ƙaryata ka, kada hankalinka ya tashi. Annabi ya ce haka za a ga shekaru na yaudara nan gaba, wanda gashi muna kallo, sunnar Annabi ta koma ita ce biɗa gurin mutane, biɗa sun mai da ita ita ce sunna. Annabi ya ce za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Sannan wa yu'tamanu fiha al-kha'inu, mutumin da yake maha'inci ne a amince masa. Wa yukaddabu fiha as-sadiqu, mutumin da yake wato mai gaskiya ne a ƙaryata shi, maƙaryaci a gasgata shi, upside down, kamar yadda yanzu gashi kana gani ƙiri-ƙiri muna gani. Sannan Annabi ya ce wa yu'tamanu fiha al-kha'inu, mutumin da yake maha'inci ne a amince masa. Sannan wa yukhawwafu fiha al-aminu, duk kuma mutumin da yake da amana to an dinga tsoratar da shi da yi masa barazana kenan. Malam Abubakar Gumi mai laifinsa a nan ƙasar? Ba tashi ya ga mutane zaka gani, zan baka misalai irin lalacewar da aka yi. Kuma kamar yadda muka faɗa jiya, muka ce mu ba zagi muka tauhi ba, wallahi ba zagi muka tauhi ba da gaske. Domin yadda muka kunna jiya, idan zagi ne to sashe ya yi ma ainihin wato sashen su zagin da mu ba ma yi musu irin wannan ainihin wato zagin, ba ma musu irin wannan ainihin wato zagin. Cikin misalan da zan kuma bayarwa na zage-zage da suka yi, bari ka ji hadda kutuntume-kutuntume da aka yi, wanda ba mu muka yi ba, su suka wa ainihin wato junansu, kuma za ka ji wanda aka dannawa zagi, za ka ji kowane ne.
Sai da lokaci musu kwana mu shiga fagen hakika da makaryata, su gane makaryata ne su, ba san komai a hakika ba. Na rantse muku da Allah, shehunansu ba su yi wusuli ba, ballanta nasu. Ku ba ni labari, idan Shehu Tijjani ya yi wusuli? Bai yi wusuli ba. Ɗaya rubutu ne ya faɗa haka a taron da aka yi da amirin Jeshi, lokacin da aka fara aka zuba shi a cikin suluki, gudowa ya ɗebe kayansa, bai yi wusuli ba. To yaya tafarkin wanda bai yi usuli ba za ta kama? Ya makawo zai ja makawo? Shi ta duk abin da suke tambele ne.
Wannan ɗan Ƙadiriya ne yake ce ma Shehu Tijjani makahu. Da haka ya ce ya makahu zai jawa makahu. An fahimta yi, ya makahu zai jawa makahu. Bari mu ci gaba da jin shi.
Tambele suke yi, hauka suke yi. Na rantse muku da Allah, da a ce wannan ɗan lukutin yana raye, sai na surfa masa zagin da sai ya dawo ƙwarangwal, billahi lazi.
Kun san kowa yake ce ma ɗan lukuti? To za ka ji gaba da ce kowa yake ce ma ɗan lukuti.
Jaki ne shi, bai san komai ba. Idan yardajjen Allah ne ko yardajjen manzon Allah ne, zan ce kutumar ubansa. Idan yardajjen Allah ne mu
Me ya faru ne?
Idan yardajjen manzon Allah ne, zan ce kutumar ubansa.
Me yake faruwa ne?
Me yake faruwa? A'a, ba ruwan inji. Ba laifin inji, ka tsayar da.
To ba ga wuta a nan ba?
Akwai wuta a nan ai.
Ba me?
Ba laifin inji ba ne, daga nan.
Ba mai ne?
Jaki ne shi, bai san komai ba. Idan yardajjen Allah ne ko yardajjen manzon Allah ne, zan ce kutumar ubansa. Idan yardajjen Allah ne, mu haɗa gaban Ubangiji, Allah ya sa masa gudu ya tafi aljanna. Amma dai na kare manzon Allah, kuma na san Allah ba zai wulaƙanta ni ba. Saboda in na wa zan zaga su ji zafi a cikin zuciyarsu ba Shehu Ibrahim ba, don kutumar ubansa.
Kun ji kutuntuma kutuntuma ko? An ce wa Shehu Ibrahim ɗin dan kutumar, to ba sai na ƙarasa ba, ba za a ji a bakina ba. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Annabi ya ce za a ga shekaru na yaudara nan gaba. Mutumin da yake makaryaci ne ya faɗi magana a gasgata shi, mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake. Ɗan bid'a ya zamanto yana da gaskiya cikin mutane, ahalus sunna mutane su ɗauke shi makaryaci. Wanda ya zo da tauhidi ya zamanto mutane su ɗauka shi ne mushrikin, mushrikin kuma a ɗauka shi ne mai tauhidin. Yanzu cikin maganganun da malami, garin nan yana fama da matsaloli. Don girman Allah, idan kaga an tashi an tafi gurin malami an ce a nemo abu kaza da kaza da kaza, za a haɗa ai abu kaza da kaza, malaman sunna ne suke ɗaura gindin ai haka ko malaman bid'a ne? Eh, bari ka ga wani bidiyo nan yanzu wanda yake da ban tsoro ƙwaran gasken gaske, don ka gane cewa muna cikin hatsari ba na wasa ba. A makabartar Kawo ne ta kai matakin da kullum idan aka binne mutum aka tafi, washe gari sai a zo a samu ƙasar kabarin an kwashe ta gabaki ɗaya. Ƙasar kabari. Ana so kullum a gyara alaƙar mutane da Allah ce kyau kafin su bar duniya, su kuma ɓata alaƙar mutane da Allah suke. A nan Zamfara, a Kaduna aka je aka yi ta kitsin wani yaro almajiri, aka tura cikin irin waɗannan malaman, wani ya ƙwaƙulo ma yaron ido, wai za a haɗa ma wani laye ɓata. Dan ba ɗanka aka ƙwaƙule ma ido ba. In ana cewa ba mutanen kirki ba ne, kana cewa mutanen kirki ne, Allah ya jarrabe ka wata ran kai a danne ka ƙwaƙule maka ido. Su suka turo. Lokacin za ka gane karatun da muke, saboda ba ɗanka aka turo a ƙwaƙule ma ido ba. Kaduna aka je aka yi ta rigima, da kafofin watsa labarai suna sa rigimar, daga ƙarshe ba mu sanya aka ƙare da ita wannan rigimar da aka ainihin wato ta yi ba. Wannan yana daga ciki. Wannan da abin ya tsananta, sai mutanen gari suka yi mitin cewa to ya kamata a samu wasu su dinga kwana a makabartar. Ranar da wasu suka kwana a makabartar, bar za ka ji abin da ya faru. Wannan shi da ya kwana a makabartar, ran da suka kama wani ya zo sanya laya a cikin kabari, ka gane cewa mutanen nan ba su da wata alaƙa da Allah.
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين والعاقبة للتقوى فلا عدوان إلا على الظالمين. ربنا آتينا الحكمة وفصل الخطاب ومن أوتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya uwa musulmi masu kallon mu, muna cikin makabarta a nan a Kawo, Sabon Kawo, Badu Street, wadda ke kusa da Masallacin Street. Mun shigo da wata gawa ne da safe wanda muka zo muka binne, muke samun labarin abin da yake faruwa. Muke ganin ya kamata mu yada mu ɗan uwa musulmai dan a ƙaru, a ji tsoron Allah, kuma a ƙara sa ido akan abubuwan da ke faruwa. Daga ƙarshe za ku yi bayani daga bakin wanda abin ya faru a gare shi. Assalamu alaikum malam. Allah, me sunanka? Malam Aminu, da Allah ka dan ba mu labari a taƙaice game da abin da ya faru.
Abubuwan da suke faruwa a cikin wannan makabartan, kamar akwai kwanaki da muka zo daga can ɓarayin, mun ga an kwashe ƙasan kabari, ƙasa complete haka na kabarurruka guda uku. Tun daga nan dai muka ɗan fara sa ido akan makabartan. To ranar Laraba, rana ita yau kenan, ƙarfe 1 na dare ina cikin makabartan, sai na ji wani ya shigo cikin makabarta. Ina kallon shi har ya taho bisa kan wani kabari, ya zo ya tona ya burna abin da zai burne. To bayan ya kusa fita ne sai ni kuma na cin mai dan dai har na dan samu na bubbugai so biyu, ya haura katanga ya gudu. Daga bisani sai nake gane direban motar mace ce, dan na ji muryarta tana cewa kai sauri mu tafi, kai sauri mu tafi.
Da muka zo muka warware layan, ga abubuwan da muka gani, da muka warware su, ga abubuwan da muka gani layan da wani ruwa. Wannan da ruwan ainihin shi fari ne, amma zuwa yanzu gashi yadda ya zama jawo. Ga wannan kunama ce, a lokacin ita ma sabuwa ce, amma saboda ta bukushe yanzu ta kare. Sai kuma wannan kwan wanda duk gaba ɗaya ne muka same su a ciki. Kamar kuma abin da ke rubuce a cikin layar da muka warware shine Allah ya raba Alhaji Muhammadu da uwar gidan shi Rabi da ƴaƴan shi kamar yadda ya raba na cikin wannan kabarin da rayuwar shi. Saboda haka mutane ya kamata.
An gani yayi asiri aka yi, gashi nan abin da yake rubuce. Wata mata aka yi wa, kuma don girman Allah suwaye suke wannan? Aka je aka kai a kabari da kunama da kwai aka hada da wani ruwa aka ce ta binne. Aka rubuta yadda Allah ya raba na cikin kabarin nan da ran shi, Allah ka raba wanci da mijinta da 'ya'yan shi. Aka je aka binne. To izala ta zo ta rufe wa mutane shaguna akan wannan, sun daina cin kasuwa. Ba dole su faɗa da izala ba, ba dole su rikici da izala ba. Kai kana ƙoƙarin raba mutane da wannan abun su koma su yi alaƙa dawa da Allah subhanahu wata'ala, wanda suke wannan ita ce sana'arsu. Ka zo ka karantar da mutane su gane addini, su saki wannan su koma ma Allah. Masu irin wannan sana'a ba dole su rigima da kai ba iya ƙarfinsu? Ai dole ne su rikici da kai iya ƙarfinsu. Da haka duk wanda yake ganin cewa ai shirye yake rigima da mu, to shikenan gashi ga gurin nan yayi rigima. Mu kuma rikicin da za mu yi da kai, mun san an buga kaman kwai da dutse ne, mun san wanda zai kai labari, mun san wanda ba zai kai labari ba. To wannan misali ne daga cikin misalai. Idan malami na Allah ne, littafi yake sa ya karantar da mutane, bai da alaka da irin wa'annan abubuwan. Amma an zo ga abubuwa yanzu da ake yin su, yanzu bari ka gani yaushe za a ce wai wannan abin koya ma yara shi wai shine addini. Wannan fa shi a yadda aka mai da addinin Annabi Muhammad kenan, kuma ake so sai mun koma haka. Kai dai da za ka yi ba sai kai ta yi ba, a ci daɗi lafiya, Allah ya ba da sa'a. To wannan ba shi kaɗai ba ne, suna nan da tarin cirin yawa. Yanzu nan shi yasa wata bida'a za ka ga yanzu bida'a takuta ha Kano kaɗai ake yin ta. Wanda ya taso nan yankin bai san ma menene takuta ha ba. Takuta ha ga wannan.
Lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, wannan ita ce unguwar Dala. Kamar yadda aka sani, wato unguwa ce da aka girka ta akan waliyai da sharifai. To, su da yan unguwar nan, hakika na gaskiya, a ranar dukkan rana irin wannan, wato 14 ga watan Rabiul Awwal, wato watan Takutaha, sun girka mutane akan cewa duk wanda ya zo wannan unguwa an masa gafara na zunubansa baki ɗaya.
Ita wannan unguwa ta Dala, a ranar takuta duk wanda ya je unguwar an gafarta mai. Sai ka ce gafarar kayan gidansu ne. In ba dan zuwan sunna ba, da a nan ƙasar ba sai da ta kai mutane ana raba aljanna ba. Wani ya zo ya kalli tarin mutane ya ce daga nan zuwa nan ya gafarta musu, nan kuma su jira sai shekara mai zuwa. Haka ake yi fa. To bari mu ci gaba da jin shi mu.
Sai dai wanda zai ɗauka nan gaba.
Kamar yadda wani babban shehin malami yoshi Alhaji Babangida mazaunin Saudiya, yana zuwa Saudiya yana dawowa. To ya girka mutane akan wannan abu, yanzu ga halifarsa can akan dutsen Dala. Duk wanda ya hau dutsen Dala zai je sauke ma ₦1,000, babban mutum. Namiji 1,000, mata 500 500. To yanzu dai yau dai aljihunsa ga baki ɗaya a cike yake. Kuma ya ce duk wanda ya hau kan dutsen nan, har dai in ya gaishe ya sauke ma 1,000 ko 500, to ya ce tabbas wannan mutum zanubansa baki ɗaya an gafarta masa, sai dai waɗanda zai ɗauka kuma na shekara mai zuwa. To don haka gashi nan dai shi Alhaji Babangida ya je can ya haɗa halifarsa. To a matsayina na ɗan jarida ni dai ban samu zuwa gurin halifa nan tasa ba. To alhamdulillahi, to amma dai wannan ya isa shaida, ya isa shaida dai. Gashi nan dai yanzu akalla wajen mutane dubu nawa ne suka zo wannan guri, sun girka wannan unguwa akan cewa dukkan wanda izo wannan unguwa a rana irin ta yau, to zunufansa baki ɗaya magafurun lahu ne, haka Alhaji Babangida yake. To shi dai Alhaji Babangida halifarsa tana can a sama, yau dai kan miyarsa da kaji har da ƴan shila da shanu, saboda gaskiya an sassauke masa abubuwa iri-iri. To ba mu sani ba dai ko yana taimakawa makotansa ko ba ya taimakawa makotansa, wannan mu
Yadda fa addini ya zama kenan fa, saboda tsabar renin wayo. Shi yasa muka ce daga yanzu duk wani mara kunya da ke nan kewayen, to lokaci ya da za mu kwankwashi kansa wallahi. Muna yanzu nan hannuna ya kutatul farina ne da muniyatul muri. Abubuwan da ke ciki kaɗai na rantsi da Allah ba ɗan da isa ya kare su. In kuma da wanda ya isa ga magashi. Baiti ɗaya zan ja maka a ciki inda za a ce in an je lahira Tijjani yana da matsayin annaba 40. Kuma haka kuke so a za addini a bauta ma Allah a ciki? Ko wai dan rashin mutunci wasu ma har su je ƙofar gidan malam, wai an zo maulidi ƙofar gidan wai shugaban yan izala. Mu mutum ba taba mai ba, ba ruwanmu da shi, ya ci gaba da harkar samuwa, mu ci gaba da harkar mu. In kuma ka taba mu, to mun san inda za mu tabo. Mun sani a kabiran mujrimi ha ta can za mu faru, ba kai dan ƙaramin ƙwaro ba. Wannan yana daga ciki. Yanzu gashi a nan wannan bidiyon da yanzu jikan Shehu Ibrahim ne ya je nan Tawa cikin Nijar, ana cewa mai son ya ga Shehu Ibrahim gashi a zaune, mai son ya ga Annabi Muhammad gashi a zaune, mai son ya ga Allah da kanshi gashi a zaune. Ƙarya muke muku ne? Ba ga bidiyon ba?
To, Shehu Ibrahim ga shi zaune. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ga shi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi zaune. Allah da kai dai ga shi zaune. Jama'a musulmi.
Allah, wai wannan shine Allah. Wannan na zaunan wai shine Allah. Wannan na zaunan, wannan shine Allah. Wannan wai wannan wai shine Allah. In kana so kaga Allah to gashi a zaune. In kana so kaga Allah to gashi a zaune. Ga Allah nan a zaune. Ga Allah nan gashi a zaune, in kana so ka gaishe a bakin su. Mu Allah mu yafa ƙarfin wannan wallahi. Wai wannan fa, wai wannan shine Allah. Gashi.
To, Shehu Ibrahim ga shi zaune. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ga shi zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi zaune. Allah da kai dai ga shi zaune.
Allah da kai ne gashi zaune. Wanda yake da wannan aqidar dan rashin mutunci shi zai zo ya fatawa ya ce kar abu wani sallah ka aba wani aure. Ba dole wayannan mutanen su fada da yan izala ba. Kai kuma an zo ana baka dakon abu baka san daga ina abun ya taso ba, ka zo ka ɗauka. Mu wanda duk yake rigima da mu wallahi tausayin shi muke ji. Mu ma da kake gani Ahlul Baiti ne, fita muka yi. Ka je ka bincika an baka sani ba. Kar ka ɗauka cewa islamiya ne karatu, yadda kai karatun allo haka ne. Kuma ɗariƙan nan mun taɓa wasu abubuwa ne aka kasa ba mu amsa muka fita. Kai ma za ka iya ba mu amsa sai ka zo. Ba shi kenan ba. Yanzu wannan da aka ce wannan shine Allah ne, inda amsar da zaka ba mu ba sai ka zo ka ba mu ba dan mai karatu, saboda kun rena wayan mutane.
Idan aka yi magana sai ku ce akwai zahiri da baɗini ba a gane ba. Ka zo ka nuna mana baɗinin a nan gurin da kai ka gane wanda ba mu gane ba. Ka zo ka yi mana bayanin a nan gurin. Ka zo ka yi mana bayani. Wannan littafin Munyatul Murid ne, wannan kuma littafi ne na Yaqutatul Farida. A ciki akwai inda suke cewa kada ka kuskura duk abin da kaga shehi ya aikata ka ce dan mai alga ta malam, domin duk wanda ya ga shehin shi ya aikata abu, ko da zahirin abin haramun ne, duk wanda ya ƙoƙari ya ce ma shehin shi in ya ga ya aikata abu dan me, to in an tafi lahira sai ya shiga wuta, ba za ka rabota ba har abada. Suka ce takan yi ka ga shehinka ya aikata wani abu a zahiri da ya saba ma shari'a, amma kuma a baɗi ne daidai ne. Da haka idan ka ga shehi ya danna mace yana zina da ita, to idan ka ne kana zinan, to a baɗini ba haka abin yake ba. Idan ya karɓi kuɗinka ya ci, to a zahiri ne ya karɓi kuɗinka, amma a baɗini ba haka abin yake ba. Suka ce da haka ka zama a gaban shehi kaman gawa a gaban mai wanke ta, ya dinga jujjuya ta kawai yadda ya ga dama, haka ya kamata ka zama. Mu kuma tunda ba bayan ka ba ne, ya za mu zama haka? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Wannan karatun yana ciki. Shi yasa muka ce nan kakab ba wanda zai ƙara magana, malam yi magana. Duk wanda ya magana mu za mu kalle mai wuya wallahi. In ko mutum yana in ka isa ba sai ka zo ka ba mu amsa wannan ba dan mai karatu. Shi karatu ko professor zaka zama ko gaba da professor, ka'ida ba tana nan a matsayinta na ka'ida ba. Yanzu gidan lissafi kowa ya san 1 plus 1 nawa ne, ba tu ba? Sai wata rana wani ya zo ya ce a'a, aya ko wata formula 1 plus 1 ɗin nan akwai yadda za a iya zama 30, mutane ba su da ganewa ne. Sai mu jira ka, sai ka haɗa ɗaya da ɗaya sai ya zama 30. Ko kuwa tunda kai ɗan mai iya lissafi ne, kai ka gane lissafi, kowa bai gane ba. Sai a jira ka sai ka haɗa lissafi. Allah ya shiryar da mu. To wannan misali ne daga cikin misalai kawai na bayar, ba kan shi nake so in yi karatu ba. Akwai masu aƙidan zagin sahabban Annabi Muhammad da masu aƙidar zagawa Annabi mata. Amma abun mamaki, mutane yadda suke tsananta adawarsu da gabarsu ƙarara ga 'yan izala, ba sa fito da gabarsu akan masu zagin matan Annabi da sahabban Annabi Muhammad. Ana yi kuma sai ka ga a zagi matar Annabi da mutum, a zagawa Annabi abokanai, gobe kuma sai ka ya fito ya ce shi shine masoyin Annabi Muhammad. Mu kuma tunda soyayyen mu ga Annabi soyayya ce ta gaskiya da ba munafunci a cikinta, babu wani wanda za mu compromising da shi yana zagarwa Annabi mata da sahabban shi, babu. Kuma duk wanda kake ganin zai iya baka goyon baya, ka tattaro ka haɗa kai da shi, ka haɗa ɗin. Mu ba mu dogara ga kowa ba sai ga wa? Sai ga Allah subhanahu wata'ala. Yanzu nan gurin ba mu kaɗai ba ‘yan izala, hatta Shehi Usman Ɗahir Bauchi ya tabbatar da cewa ‘yan shi'a suna zagin sahabban Annabi. Bari ka ji abin da ya faɗa.
Inda wani abu tsakani ba, amma tsakanin Annabi Musa da Allah sai aka gindaya wani abu tukuna, inna ma'i rabbi, wannan ko inna Allah ma'ana, sai aka sa ma'ana din ƙarshe bayan an ce inna ma'i rabbi. Wani ya nuna martaban sayyidina Abubakar shine kadai Allah ya ambaci cewa shi sahibin manzon Allah ne a cikin Alqur'ani. Saboda haka wajibi ga musulmi su riƙa jin Abubakar ɗin nan a jika. Abubakar ya zama ya fi maka uwarka, ya fi maka ubanka in kai muminin kirki. Umar ya zama ya fi maka uwarka, ya fi maka ubanka in kai muminin kirki. Domin ka tabbata annabi ya fi son Abubakar akan ubanka. Annabi ya fi son Abubakar akan uwarka. Annabi ya fi son Umaru akan ubanka. Annabi ya fi son Umaru akan uwarka. To kai abin da Allah ya fi so da annabi ya fi so ka fi so, ko abin da ka fi so ka fi so? Abinda Allah da annabi ya fi so shi na fi so kai. Yanzu wane ne za a yadda in ya mutu a kai shi ɗakin Aisha a binne shi? Ko da gwamnatin Makka ta yarda, duniya ba za ta yadda ba. To ashe kenan Abubakar da Umaru babu kamar su a duniya, in mutum ba annabi ba ne bai kai kamar su ba. To saboda haka gaba da su wato jefar da musulunci ne. Wannan magana ina faɗi ne kamar har yanzu wani sabon labari ya sake samu na. Bayan bana ce na samu ƙasar daga Zaria mai zagin Abubakar da Umaru. Yanzu kuma na samu wani salati wai ake koya wa mutane a Zaria din na zagin Abubakar da Umaru.
Na'am, na san an Ce wai wani ne ya haka nan, wai wani ne ya ce wai in uwarsa tana son ta haifi wani, wai a biyo shi. To me yasa ba mu ga irin wannan jaruntaka ranar Uhud ba, da ranar Khandak, da ranar Khaibar? Ai sai an gana mana wannan jaruntaka inda da gaske ne. Ranar Uhud an dana a guje, ranar Khaibar an danna a guje, ranar Khandak an dai an danna a guje. To ya ina wannan jaruntakan take?
A cikin salatin musulmin kirki ba zai iya karanta salatin ba, sai dai ta hanyar hikaya. Sai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wal an dahu da Quraish Quraish wa bitayyi wa a'udhu billahi. Wa Allah ke salati wa annabi da alayensa kala aiki manyan dahutu guda biyu nan na Qurayshawa da ƴaƴansu mata guda biyu. Wato Abubakar da Umaru da Aisha da Hafsa. Wai ayi wa annabi salati su kwalace su hudun nan. Yanzu musulmi zai yi wannan tasawuri a cikin musuluncinsa, wai suna koya wa yara wannan salatin a Zariya yanzu. Jama'a, duk mutumin da yake zagin Abubakar kai nesa da shi in kai musulmi ne. Duk mutumin da yake zagin Umaru kai nesa da shi in kai musulmi ne. Shin ka in ka je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wa kake samun sa a daki? Da Abubakar da Umaru. Yanzu makiya guda biyun nan masoya annabi ne? Makiya annabi ne, sun ki faɗa ne kawai.
To haka shehi ya faɗa. Ya ce makiya Abubakar da Umar makiya annabi ne, sun isa faɗa ne. Haka ya faɗa. To amma abun ban mamaki, sai ka samu mutum yana da'awar musulmi ne kuma yana son annabi, amma da shi ake goyawa masu zagin matan annabi da abokan annabi. A nan gurin ba za ka bar nan gurin ba sai na nuna maka bidiyo da za ka ji an ce Allah ka tsinewa matar annabi gwargwadon yadda halittu suke yin numfashi. Kai yanzu wani ɗa ne a garin Saminaka za a tsine ma uwar shi, wanda ya zagi uwar shi su ci gaba da zaman lafiya da shi? Da uwarka da matar annabi Muhammad wa yafi? Idan matar annabi na nan in ta miƙe, babarka in tana gurin ba ta isa ta miƙe ba, dan ka san ba tsakanin babarka da matar annabi tazaran ya fi sama da ƙasa. Amma za ka iya tashi kai rigima saboda kare mutuncin alfarmar babarka da ta haife ka, amma ba za ka iya rigima gurin kare mutuncin matar annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi yake gasgata maka hadisin annabi da ya ce satakunu sanawatun khadda'at, za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Maƙaryaci ya magana a gasgata shi, mai gaskiya ya faɗa a ƙaryata shi. Gashi nan kuma muna kallo wanda ya zo yake so ya kare mutuncin matan annabi da sahabban annabi a ƙaryata shi, wanda ya zo yake zagin su kuma in ya faɗi magana a gasgata shi. Gode ma Allah da muke da ya zamanto ba nan gidan duniya ba ne kaɗai za a tafi ainihin wato lahira, za a haɗa ainihin wato a can. Wannan yana daga ciki. A nan gurin shi Zakzaky ya je maulidi, a wajen maulidi saboda yana so ya yaudaro 'yan ɗariƙa, sai ya ce duk mai zagin sahabban annaba Allah ya tsine mai, bai san ashe tsinuwar za ta kama shi ba. Sai gashi kuma da suka keɓanta iso iso, sai gashi kuma yana tsinuwa ga sahabban. Zan kunna maka za ka gani, za ka ji abin da yake faɗa da bakin shi, don ka samu ba wani mutum da za mu yi masa ƙarya saboda kawai muna so ya a'a, ba ma yin haka. Ga abin da yake faɗa.
Akwai wani musulmi wanda yake zagin matan annabi, to ku zo da ni da ku mu tsine ma duk wanda bai yarda da annabi ba, mu tsine ma duk mai zagin sahabbai, mu tsine mishi, mu ce Allah tsine ma duk mai zagin sahabbai, Allah tsine ma duk mai zagin manzo Allah, Allah tsine ma duk mai zagin matan manzo Allah. Ba ko wani musulmin da ke yin wannan ba. Yahuda ya baka aiki kai kuma kana ta zai to shi kenan yanzu.
Ya Ubangiji, duk wanda yake kan ƙarya kuma ya san ƙarya ce, Allah ka ƙarya. Ya Ubangiji, ka fallasa shi. Ya Ubangiji, ka rusa gidansa. Idan sun isa su ƴan halal ne su faɗi wannan a masallatan su Juma'a da zuwa.
An ji abin da ya faɗa a nan ai. Saboda haka kai hankali, akwai wanda suka kwammace da ‘ya'yansu su zama ‘yan izala gara su zama kiristoci. Shi yasa da da'awar shi'a ta zo suka kwammace gara Ɗan shewaye gari yana ce ma Abubakar Allah ya tsine mai, Allah ya tsine wa matar Annabi Muhammad. Za a je lahira ai. Za ku tsaya da kai da annabin. Ka kasa zagin mamarka, wataƙila mamarka ko sallah ma ba ta yi, wataƙila in tana yi ma haɗawa take, wataƙila in tana sallar ma ba ta sanya take yin sallar ba. Amma matan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu wa zukurna ma yutla fi me?
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Inna Allah
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya ce wa zukurna, kutuna, ma yutla, abin da ake karantawa, fi buyutikunna, a cikin ɗakunanku, na ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Nana Aisha, Annabi Muhammad ya bar duniya, ya batta bata wuce shekara 18 ba. Sai da ta kai shekara 60 da wani abu tana karantarwa. Al-Imam Az-Zahabi da ya zo tarjama ta a cikin Siyar A'lam an-Nubala cewa in dai mace ce a duniya, idan sa bai taba jin labarin wata malama a duniya ba kamar Nana Aisha. Amma baka zagi babarka ba da ta wataƙila ma wani mamarsa biye-biyen bokaye take. Wani ma wataƙila mamarsa mai ya ce, amma ya ɗaga ma mamar shi kafa ta zauna lafiya, amma ya zo ya zagi matar Annabi Muhammad, ya ce tsinanniya ce. Wannan ita ce maganar da ya faɗa a nan gurin. A can gaba wani wajen kuma da ya zo da yake iso iso ne, sai ya faɗa akasin haka, kuma za ka ji akasin abin da ya faɗa lokacin da ya ga iso iso ne, ga zagin da yi.
ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية.
An ji ya ce Allah ka tsine ma Abu Sufyan, Allah ka tsine ma Muawiya. Haka ya faɗa. Kuma a baya ya faɗa ya ce Allah ka tsine wa Banu Umayya gabaki ɗayansu. Banu Umayya nan da Zakzaky ya ce Allah ya tsine musu, matar Annabi Muhammad Ummu Habiba tana ciki. Usman ɗan aljannatin a duniya, mutumin da mala'iku suke jin kunya. Ba a taɓa samu a tarihin duniya wani ya auri ‘ya'yan annabi guda biyu ba sai Sayyidina Usman. Amma mutumin nan yake haɗawa ya ce Allah ya tsine hadda Usman ɗin. Sannan Mu'awiya yana ciki, Abu Sufyan yana ciki. Za ka ji inda yake cewa Allah ka tsine ma Awwalu da Sani da Salisu da Rabi'u. To ka tambaye su wa suke nufi Awwalu da Sani da Salisu da Rabi'u. Amma mutane saboda munafunci, nifaƙa ta cika zuciyarsu, wanda yake wa sahabban annabi irin wannan zagin, wai kana bara mai ba ai dan ka ba dan izala haushi. Ka ba mutum haushi a je lahira kuma ka shiga wuta, me aka yi? Dan duk wanda ya goya wa banna baya daidai yake da wanda ya bannar wallahi. Wannan ita ce ka'ida. Ga abin da yake faɗa.
عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد خامسا.
Wannan ita ce abin da ya saboda akwai aƙidar da ake ce mata taƙiyya rufa-rufa. Za su zo in sun ga ku ba aƙidar kuke ba dan kuna suna so su yaudaro ku, in kun yi magana za su yi ai ƙarya ne su, wallahi ba sa zagin sahabbai, su sharri ake musu, su ƙarya ake musu. In kuma suka keɓanta isu isu, to abin da kuma za su faɗa daban da abin da suka zo suka faɗa kuma ainihin wato a gabanku. Wannan yana daga ciki. Wannan mutumin da zan sa bidiyonsa yanzu nan, Hassan Shahata, za ka ji inda yake cewa Allah ka tsinewa Nana Aisha gwargwadon yadda halittu suke yin numfashi. Za ka ji inda yake faɗan wannan magana, da kuma gurare da hawwalima ake kira da farin ciki da murna da ranar da Nana Aisha ta mutu ta bar duniya ta koma zuwa ga Allah. Ga abin da wannan ɗan shi'an yake faɗa. Na san ko baka jin larabci ko ya ne, in ka ɗan yi karatu za ka ji abin da ake faɗa.
وبهتانا نايمين في بيت النبي سبيل وبأي جبل عشان يدفنوا بجوار جده، تمنعه عائشة، ويا ليتها منعته بس، ده منعته وركبت البغلة وصاحت إن هذا عاوزين يغتصبوا مني بيتي. قالوا لها تجملت تبغلت ولو عشت تخيلت. يا ريت اقتصرت على ذلك، ضربت جنازة الإمام الحسن بالسهام. هل تعرفون ذلك؟ جنازة الإمام الحسن ضربتها بالسهام وقالت لا تدخلوا في بيتي من أكرهه. لعنة الله عليك يا عائشة، لعنة الله عليك يا عائشة، لعنة الله عليك بعدد أنفاس الخلائق.
An ji abin da ya ce ai, la'anatullahi alayki ya Aisha, la'anatullahi alayki ya Aisha, la'anatullahi, la'anatullahi alayki bi adadi anfasil khalaiqi. Allah ya tsinewa matar Annabi Muhammad gwargwadon yadda halittu suke yin numfashi. Da haka ko ka goya mana baya, kadiya ce ta kafirci da imani, ko kuma a je lahira kowa Allah ya san yadda zai yi da shi. Shikenan kawai. To wannan shine abin da Annabi ya faɗa, ya ce satakunu sanawatun khadda'at, za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Maƙaryaci ya magana a gasgata shi, mai gaskiya ya faɗa kuma a ce ƙarya yake. Wanda gashi nan muna gani, mutumin da yake amintacce a tsoratar da shi, mutumin da yake maha'inci a amince masa. Sannan Annabi ya faɗa ya ce wayan taku fiha ruwaibida. Sahabbai suka ce wa man ruwaibida ya Rasulullah? Annabi ya ce zaka ga ar-rajulu tafi, mutumin da yake wulakantacce amma shi yake miƙewa ya magana cikin al'amari wanda yake yana da matuƙar muhimmanci. Wannan bidiyo kenan na ƙasashe daga cikin ƙasashe na ainihin wato Larabawa. Yanzu a nan gurin akwai inda har walima suka kira da murna da mutuwa da ranar da na Aisha ta mutu ta koma zuwa ga Allah. Bai yi murna ba ya kira walima ranar da mamashi ta mutu, amma ya yi murna ya kira walima ranar da matar Annabi Muhammad ta mutu ta koma zuwa ga Allah. Gashi nan walima ranar da na Aisha ta mutu. Kuma za ka ji an gayyato mawaƙa mutum huɗu, mace ‘yar iska zaune gari banza a sami naka wacce bai kamata a yi mata irin wannan zagin ba, amma irin wannan zagin aka zo aka wa matar Annabi Muhammad. Malamin su da ya tashi zai magana ya ce yanzu da nake magana da ku ina tabbatar muku Aisha ‘yar gidan Siddiqu tana wuta. Haka ya faɗa. Ga maganar da ga abin da yake faruwa.
Allahumma al'an Aba Bakr.
An ji abin da ya ce ai, Allahumma al'an Ababakarin, Allah ka tsine ma Abubakar. Haka ya faɗa.
Wa Umar wa Uthman wa Muawiya.
Mutum hudun nan haka ya haɗa, Allah ka tsinewa Abubakar da Umar da Usman dawa da Muawiya. In ka sun ce Allah ka tsine ma Awwalu da Sani da Salisu da Rabi'u, to Abubakar shine Awwalu, Umar shine Sani, Sayyidina Usman shine Salisu, Muawiya shine Rabi'u. Sune Zakzaky ya tsine a can, domin imanin mutane da shi a har yanzu bai kai a nan ƙasan su iya ɗaukar wannan ba. Su kuma tunda imanin su ya kai a can, shi yasa suke fito da wannan yanzu. Zaka ci in ma baka ji ba, barin sake maimaita shi ka ji.
Allahumma al'an Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Muawiya wa Aisha wa Hafsa wa Hind wa Umm al-Hakam.
Sai da ya hada hadda Aisha da Hafsa matan Annabi Muhammad, yace duk Allah ya tsine musu. Wannan fa ita ce fa aqidar fa da ake yadawa cikin mutane, kuma wasu da munafunci ya katuto a zuciyarsu da ƙaunarsu ta Annabi ba ta gaskiya ba ce, kuma suke dafa musu baya. To mu me kake da shi da zaka yi mana? Kana da wuta, kana da aljanna ne da zamu ji tsoronka? Baka da shi. Shi yasa abinda muka fahimci gaskiya ne kawai shi zamu tsaya kan shi, koda ko duk duniya ba za ta goya mana baya ma, mun san Allah zai goya mana baya akan shi, kuma Allah yana ba mu gudunmawa. Bari mu ci gaba da jin su.
اللهم وضاعف لعنتك وبأسك ونكالك وعذابك على اللذين كفرا نعمتك وخونا رسولك واتهما نبيك. اللهم العنهما وابنتيهما وكل من مال ميلهم وحذا حذوهم وسلك طريقتهم وتصدر ببدعتهم لعنا لا يخطر على بال.
أني أريد أن أثبت أن عائشة بنت أبي بكر اليوم في النار.
Ya ce yana so ya tabbatar wa da mutane yau ɗinnan da yake magana Aisha ‘yar gidan Abubakar tana wuta, matar Annabi Muhammad tana wuta, haka ake faɗa. To shi yasa wannan farawa muka yi tonon silili ga duk wata muguwar aƙida. Kuma ku wanda kuke goya ma 'yan shi'a ba, ina so ku sani, wallahi babu wani abu da kuka yi daidai kuka haɗu da shi a kan shi. Duk abin da ka sani a musulunci to saɓaninsa shine shi'anci. Kiran sallar da kake yi ba iri ɗaya bane da nasu. Kalmar shahadarka ba iri ɗaya bane da nasu. Shika-shikan musuluncinka ba iri ɗaya bane da nasu. Rukunnan imaninka ba iri ɗaya bane da nasu. Alaula ma ba iri ɗaya bane da naka da kai da nasu. Kai wanke ƙafa kake, su kuma shafa suke. Shi yasa akwai wata alwala da suka fito da ita yanzu, sunan wannan alwalan wai wudu'ul iltimasi. Idan baka taba ganin irin wannan nau'in alwalan ba, gashi zaka ganta yau, wudu'ul iltimasi haka suke kiran wannan ainihin wato alwalan, wudu'ul iltimasi. Zaka ga iltimasi yau.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مو هيك يعني غمس، يعني مو طمس، أغطس وجهي من الأعلى إلى الأسفل، من الأعلى إلى الأسفل. أغطس وجهي وين؟ بالماء، وبعدين أغطس إيدي اليمنى من المرفق إلى الأصابع، السحب من الأعلى يعني إلى الأسفل، والثانية بعد الاثنين من الأعلى إلى الأسفل نفس الطريقة. هذا شو يسمونه؟ وضوءا ارتماسيا، ونبدأ به أنا وأنتم إن شاء الله تعالى. نويت أن أتوضأ وضوءا ارتماسيا، نويت أن أتوضأ الوضوء الارتماسي قربة إلى الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوان من الأعلى إلى الأسفل، بهذه الطريقة أعيد لكم إن شاء الله. هاي غسل الوجه، ثم غسل اليد اليمنى من المرفق إلى أطراف الأصابع بهذه الكيفية أخوان. وارفع أي وارفع يدي مش حبيبي. وهاي اليد اليسرى أيضا من المرفق نزولا إلى أطراف الأصابع، ثم أمسح الرأس ثم القدمين. هذا هو إخواني الوضوء الارتماسي.
Wannan ita ce alwala. Wannan ita ce alwala. An zo ana ta kawo rikici da hargitsi cikin addini, kuma ba ku yadda ba kun bari a ɓata addini kuma a ce ku ne in tashin hankali. Mun san duk wani maƙiyin Allah mun tsaya mai a wuya, ba da yadda ka iya da mu ne, shikenan. Wannan ita ce babban matsalar da take damu. Da haka duk wanda aka taɓa sahabban Annabi Muhammad, aka taɓa matan Annabi Muhammad, bai ji wani abu na damuwa a ran shi ba, na rantse da Allah munafiki ne. Kuma wallahi tallahi ka shirya amsar da zaka je ka ba Allah in dai za a taɓa babarka da ta haife ka, ka tashi kai rigima, amma a taɓa matar Annabi baka jin komai a ranka. Wanda suke taɓa mutuncin matar Annabi kana ganin ai mutanen kirki ne ba su da matsala, to wallahi sai dai ka neman ma kanka hanyar da karka bari ka tafi lahira. Amma duk koran da ka je lahira ka san Allah ba zai ƙyale ka, dan Annabi yana da haƙƙi a kanka. Ko ubanka ne ko ka mutu da haƙƙin shi ka tafi lahira, ka san ba za ka onye lafiya ba. Wanda gara akwai haƙƙin Annabi babanka a kanka ka ki sauke shi, da ka tafi lahira da haƙƙin Annabi baka sauke shi ba.
Wallahi ya fi maka sauƙi. Da haka mu wallahi wannan abin da kake gani muna yi, muna yi ne difa'an anid dini, muna yi ne dan mu ba addinin musulunci kariya, ba muna yi ba ne dan a muna namu wane ko dan a bata mu wane ko dan a ba wani haushi. Duk abubuwan da muka faɗa a nan muka nuna, kamar yadda na faɗa abubuwa guda 10 a karatunmu na baya, cewa wa'annan mutanen su ‘yan shi'a kenan, alaƙarsu da Allah subhanahu wa ta'ala kullum ita ce ainihin wato shirka. Alaƙarsu da Annabi Muhammad ita ce ƙarya. Wanda wayannan su ne abubuwa guda 10 da na faɗa a kansu. Gashi nan, alaƙarsu da Allah subhanahu wa ta'ala ita ce shirka. A nan gurin akwai wani daga cikin malamansu da yake faɗa cewa ya halatta za ka iya yin sujjada ga wani Allah, ba laifi ba ne. Ga abin da yake faɗa.
لكن عندنا سجود احترام وتعظيم. ممكن الولد يسجد لأبيه احترام له.
Da haka su a gurinsa akwai sujjada ta girmamawa. Idan aka ba komai, ɗa zai iya ma baban shi sujjada saboda girmama shi. Da haka malami ba laifi ɗalibin shi zai iya mai sujjada saboda wa? Girmama shi. Annabi Muhammad, balaraban ƙauye ne ya ga Annabi Muhammad ya ce masa, kai, ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alheri ba? Ya ce masa, wani abu ne mafi alheri? Ya ce, ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni ɗan saƙo ne daga gurin Allah. Sai ya ce wa Annabi, wannan magana da kake faɗawa zai maka shaida a kanta? Sai Annabi ya ce masa, tilka shajara, waccan bishiyar. Sai ya ce, to in haka ne ka ce ke bishiya zo, annabin Allah na kiranki. Annabi ya kalli bishiyar tana bakin rafi, ya ce mata, ke bishiya ta so ki zo, annabin Allah na kiranki. Balaraban ƙauyen nan yana kallo bishiyar ta yi gaba, ta yi baya, ta yi dama, ta yi hagu, ta ɓaɓɓago, ta janyo daga inda take, ta zo ta tsaya gaban Annabi ta ce, assalamu alaika ya Rasulallah. Ba shi ba ne Busiri yake cewa ja'at li da'awati al-ashjaru sajidatan tamshi ilaiha ala saqin bila qadami ka annama satara sataran lima katabat furu'uha min badi'il khatt bil laqami. Lokacin da ta zo ya ce kai mata izini ta koma. Annabi ya ce bishiyar ta koma, ya ga ta yi ton ta koma. Ya ce ka bani dama in maka sujjada. Annabi ya ce in ban da Allah ba wanda ake ma sujjada. Shi yasa mu yayin da muka fahimci ma'anan wa annal masajida mai wa annal masajida
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida lillahi, masajid dama ya ƙunshi abu guda uku. Na farko, doran ƙasa, ƙasa ta wace ce? To masjid ne, ai ismu makan ne. Da haka wannan ƙasar kakka kuskura ka bauta ma kowa a bayanta in ba Allah ba. Sannan gabbai guda bakwai, ba a goshi ba da hanci ɗaya, hannun dama biyu, na hagu uku, gwiwar dama huɗu, ta hagu biyar, sai daga diganka shida, sai wannan bakwai. Wayannan gaɓoɓin na Allah ne, kakka kuskura ka bauta ma kowa da su in ba Allah ba. Shi yasa daga lokacin da ka je kai irin wannan sujjadar, shi yasa zaka ga ƙarshen ƙasƙanci ga bawa a gurin Allah shine wannan sujjadar. Shi yasa Annabi ya ce babu lokacin da bawa ya fi kusa da Allah irin lokacin da yake cikin sujjada. Me yasa aka shar'anta sujudu shukuri? In wani abu na farin ciki ya same ka, ba ma sai ka yi alwala ba, a kodo shi ka faɗi kai ma Allah sujjada. Da haka maganan a zuba ruwa a ƙasa a sha maguzanci ne. Wannan sunansa, wannan ɗan shiyan ana ce masa Abdulhamid al-Muhajiri, ga sunansa nan, bari mu ci gaba da jinsa mu ji me yake cewa.
مو هذا لا يقال له كافر. إذا عندنا سجود، واحد ممكن يسجد احترام، يسجد لأبيه.
Kun ga irin sujjada ko? Irin sujjadar da suke cewa su ya halatta a gurinsu malami zai iya mawa ɗalibi. Gashi nan irin sujjadar da ake yi gaba guda bakwai, irin wacce banda Allah ba wanda ake wa, ba wanda ake bi. Dan haka alaƙar su da Allah subhanahu wata'ala ita ce me? Shirka.
يسجد لمعلمه، لأستاذه، يحترمه.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. يريدون.
An fahimta ai? Alaƙar su da Allah shine mai shirka. Akwai bidiyo minti 10, lokaci ba zai bayar ba mu kunna shi, amma ma kunna shi a wani gurin. Sannan muka ce alaƙar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce ƙarya. Abinda annabi bai faɗa ba su zo su mai ƙarya su ce ya faɗa, wanda ya tabbatan ya faɗa kuma su ce ƙarya ne bai faɗa ba. Sannan alaƙar su da mai alƙur'ani shine jirkitawa. Shi yasa wanda ya zo ya same ni ya kawo hadisin inni tarikun fikum saqalaini, annabi ya ce ya tafi zai ban mana nauyaya guda biyu, na farko littafin shi, na biyu Ahlul Baiti. Sai na ce masa to ai daga inda ya kamata a fara gane wa zai riƙe wasiyar annabi, a fara daga Qur'ani. Annabi ya ce ya tafi ya ban mana nauyaya guda biyu, ya mana wasiya, na farko littafin Allah. Na ce dan girman Allah da ni da kawai ya fi iya Qur'ani? An fahimta ai? Wa ya fi iya karatun Qur'ani? Yanzu kakkab malaman duniya in ka ga mutum a shi'a yana da wani abu na Qur'ani, na rantsi da Allah ya samu ne kafin ya shiga shi'a, ba wai yana ciki ba. Yanzu wannan mutumin yana daga cikin mutanen da bakinsu ba shi da kyau gurin zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma wallahi bari zaka ji ayoyi, wasu ayoyi yake so ya ja, amma wallahi ayoyin sun kasa jawa, kuma allama ne, ba zai iya jin ayoyin ba. Gashi nan. Amma ai cikin bidiyon da zan kunna a wani karatun akwai inda yake faɗa yake cewa Ariel Sharon na Isra'ila idan yana da kare, ya rantse da Allah karen Ariel Sharon na Isra'ila ya fi Abubakar da Umar su 1000. Ariel Sharon na Isra'ila shi a kankin kanshi kafiri ne fa. Ba shi ba, a'a, karen Ariel Sharon ɗin ma ya fi Abubakar da Umar so nawa? So 1000. Kuma Abubakar da Umar ɗin nan yanzu haka da ake magana suna kwanta kabari, ga Annabi Muhammad ga su. Wa ake so a ci mutuncin shi? Idan za a je a rufe annabi da mutanen da kariya ma fi su so 1000, wulaƙanta annabi aka ko mutunta shi aka yi? Haka wannan mutumin yake faɗa, amma sai ga shi matsayaci ko karatun Ƙur'ani bai iya ba. Bari za ka ji.
السلام عليكم، تفضلوا.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
من أين تتصلون؟
يا شيخ، من إسبانيا.
إسبانيا، أهلا ومرحبا، تفضلوا.
جزاك الله خير. سؤالين عندي يا شيخ.
Haka wani abu ya ce ƙara ne.
من إسبانيا. السؤال الأول، سؤال أهل القبور هل هو من التوحيد أو من الشرك؟
سؤال أهل القبور
هل هو من التوحيد أو من
غاية الأمر إني فعلت شيئا عبثا، شيئا عبث. تفضل.
يا شيخ.
نعم.
نعم نعم، سألتك هل
الرحمن الرحيم. قل اعملوا فسيرى الله عملكم لا ينكره إلا كافر، ينكره إلا صلى الله عليه وآله وسلم رحيم علينا وبالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد من الله بيت عليهم الصلاة والسلام كذلك صاحب الكرامات والمعجزات وخوارق العادات، لا ينكره إلا معاند مكابر مراوغ. هذا واضح. هذا ثاني. ثالثا، إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رحيم علينا وبالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم. وفي آية
Kaji matsayaci. Wa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan fihim. Bai ma iya karanta aya ba fa. Barka ci aya gaba da zai karanta.
مقام أخرى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما إن عنتم بل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه بل ما عنتم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإني حافظتي
لا يساعدني بعض الأحيان.
Kun ji abin da ya faɗa? Laqad ja'akum ce yake so ya kawo, amma ta daga ƙarshe ya ce wallahi an san kwakwalwar shi tana da matsala gurin hadda wallahi. Amma kuma shi yake iya buɗe baki ya ce gara Ariel Sharon na Isra'ila da Abubakar dawa karensu. Dama duk lokacin da ka ƙi Allah, ba dole Allah ya jarrabe ka da bala'i ba. To in zai ja ayoyi guda 10, to tara ba daidai zai ja ba. Haka yake, yana bibiyar program ɗin shi. To wayannan kuma su ne ulama'u. Shi yasa akwai malamai dama magada annabawa, akwai malamai magada arnan baya kuma. To irin wayannan malamai magada arnan baya ne, ba malamai magada annabawa ba. Don malami magajin annabi ba yadda za a iya zo ya zagarwa annabi abokanai bayan rasuwar Annabi Muhammad. To akan wannan ne wannan rigimar da mutane suke gani, duk wani mara gaskiya sai ya naɗa hannu wajen siya ya rigima da ba za kuma ka iya ba. In kuma kana ganin za ka iya, gamu ga ka. Da haka alaƙar su da Allah ita ce mai shirka, alaƙar su da Annabi Muhammad ƙarya, alaƙar su da ƙur'ani shine mai jirkitawa, alaƙar su da matan manzon Allah zagi da ƙazafi, kuma kun ji yanzu nan irin zagin da aka yi musu. Sannan alaƙar su da sahabban Annabi Muhammad shine mai zagi da kafirtawa, kuma kun ji. Sannan alaƙar su da matan musulmi shine mai mutu'a. Dama in kaga saurayi ya ji ya shige addinin shi'a yana fiki-fiki da ido, to wata fa'ida ce ta zaunar da shi ciki. Ka san duk addinin da aka ce akwai wata fa'ida a ciki, to sai yadda hali. Yaro ne yana yin zina yana jin tsoro, sai aka zo aka ce mai aga wani aure, in ma in yi auren sau huɗu to za su zauna daraja ɗaya da Annabi Muhammad a alkiyama. Haka suka faɗa, kuma suka tsoratar da su, suka ce duk wanda ya yi auren ya je lahira, wanda yake ɗan shi'a ne ya tafi lahira bai taɓa auren mutuwa ba, sai ya tashi da yankakken hanci ranar alkiyama. To ba dole ka je ka auren mutuwa ba dan ka tashi da mutulalan hanci. Sannan alaƙar su da malaman addinin musulunci shine mai suka. Yanzu nan abin ban mamaki da tausayi, wani daga cikin malamansu wani abu da yake kafa hujja da shi a matsayin istidlali wanda ya kamata ka tausaya masa a sanda yake yin ainihin wato magana, raddi yake yi yana cewa daga cikin abin da ke nuna jahilcin Bukhari, ya je ya ɗibo ruwayoyin da ba su tabbata ba daga malaman da suka gabace shi, ya zo ya saka a cikin littafin shi ya inganta su, shi ya sa Bukhari ya samu ainihin wato matsala. Kana bibiya sai ka ga mutanen da yake cewa Bukhari ya ɗibo daga gurinsu ya saka a cikin littafin shi, wani Bukhari ya riga shi rasuwa da shekara wajen 700 ma, amma ya ce wai Bukhari ya ji ya ɗibo ya saka a cikin littafin shi. Kamar yanzu ne, kamar yadda za ka ji wani sai kawai ya miƙe ce ai abin da ya sa Ibn Taymiyyah ya lalace saboda ya karanta littattafan ɗan Abdul Wahhab ne, shi yasa ya lalace. Tsakanin ɗan Abdul Wahhab da Ibn Taymiyyah akwai shekara wajen 100 nawa, amma saboda bai san karatu ba, bai san tarihi ba, sai zai ya kawo wannan kisa wanda abu ne da ya kamata a tausaya mai lokacin da yake wannan ainihin wato maganan. Allah madaukakin sarki ya tsare mai, ya tsare mana imanin. To abubuwan suna da ainihin wato tarin yawa kwalan gasken gaske. Bari mu gwada wannan ko shi ne. Gashi nan aljahil munir khabbas, gashi nan ya tatawalu ala asyadihi ahli ilmi, gashi nan.
الجهة الأولى أن الباحث السني يعتمد على كتابي البخاري ومسلم، وعندما نرجع لهذين الكتابين فإن البخاري ومسلم صحح الروايات ليس من عندهما.
ليس من عندهما، وإنما كان تصحيحهما للروايات اعتمادا على كلمات علماء سبقوهما في هذا المجال، كابن حجر والذهبي وأحمد بن حنبل وغيرهم، كابن حجر والذهبي وأحمد بن حنبل وغيرهم، كابن حجر والذهبي وأحمد بن حنبل وغيرهم.
To gashi ita ce magana ta ƙarshe, malaman da ya ce Bukhari ya ɗibo ya inganta daga gurinsu, shi yasa Bukhari ya samu matsala saboda sun gabace shi. Shi al-Imam al-Bukhari fa ya mutu hijira na shekara 256. Shi kuma al-Imam az-Zahabi ya rasu hijira na shekara 748. Billahi alaikum, tsakanin mutumin da ya rasu shekara 260 da wani abu da wanda ya rasu 700 da wani abu, tazaran shekara nawa? Wajen shekara 500 fa. Amma sai ya ce wa'annan malaman, sai ya ce Ibn Hajar, shi kuma Ibn Hajar ya rasu hijira na shekara 852. Amma sai ya ce dalilin da ya sa Bukhari ya samu matsala saboda ya ɗibo daga cikin ruwayoyin da malaman da suka gabace shi. Sai ya ce kaman Imamu Zahabi, al-Imamu Zahabi da Ibn Hajar da wasunsu, su kuma ga shekarun da suka mutu, shi kuma Imamu Bukhari ga shekarun da ya mutu. Ƙarya a gurinsu ba wani abu ba ne wanda yake da wahala. Don haka idan kunne ya ji, gangar jiki ya yi mai ya tsira. Kuma ko gobe wa in uttun uduna, wanda duk ya zo ya takara addini to ya jira za mu dawo za mu mai da martani. Wannan shine. Kuma ga abubuwan da muka kawo, in mutum ya isa ya zo ya ƙaryata sa ilmance, ya ce abin da muka faɗa a ilimi wannan abin ba gaskiya ba ne, ƙarya muka faɗa. Na faɗi littafi a baya da makamantansu, yanzu wayannan su ma. Sannan na ga malam ya tsaya. Abu na ƙarshe da zan faɗa, zan bayar da shi a matsayin assignment ga 'yan shi'an garin nan masu karatun, idan da wanda ya karatun a cikinsu. Malamin su Zakzaky ya yi wata magana, ya ce Ali bin Abi Talib yana da matsayi a gurin Allah wanda idan ka cire Annabi Muhammad, ya ce kaf a cikin halittun Allah kakaf babu wanda ya kai Ali daraja. Ya ce ko Musa ne ko Isa ne ko Nuhu ne ko Ibrahim ne, ba su kai Ali daraja ba. Haka ya faɗa. To amsar da nake neman ku nemo mun, duk ran da ɗan shi'a ya nemo wannan amsa a Ƙur'ani, na rantse da Allah ya zo ni kuma zan zama ɗan shi'a. Wannan ita ce ga abin da yake faɗa, dan kar wani ya ce to ai da aka ce ya faɗa.
Ya ta zo ta ga saboda sai tsarin ta ne da zai aure, to shi kuma Ali ya fi ta. Saboda haka to me kake mamaki idan ta yi kuma kace to ai Isa annabi ne, sai mu ce eh haka ne annabi ne, amma in baya ga Muhammadu manzon Allah faɗi ƙara duk halittan Allah ka ci kaf ba wanda ya kai Ali. Wannan ko kowane ne shi, ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu ko Israfilu ko Azab, bai kai Ali daraja ba. Ko Ibrahim ne shi, ko Musa ko Isa, bai kai Ali daraja ba. Mutum ɗaya ne ya fi Ali, shi ne Muhammadu Rasulullah. In ka ce wai ne mai sa ka, sai mu ce haka Allah ya ga dama. In ka jawo shi ka fashe.
Ya yi ma Allah ƙarya. Da ya ce haka Allah ya ga dama, sai ya ce saboda Allah ya faɗa a ƙur'ani ya ce kaza. Shi kenan. Kuma da ya ce in an jawo shi ya fashe, ai shi ya fashe ɗin ai. Ko ba shi ya fashe ba? To ba rigima ba ce, matsala ce ta karatu. Wannan shine abin da muke bin ku bashi. Idan da ɗan da isa ya zo ba mu amsa akan wannan. Mu a aƙidar da mu Ahlus sunna muke bauta ma Allah da ita, duk wani mutum in dai ba annabi ba ne shi, To annabi ya fi shi daraja a gurin Allah. Wannan mu ita ce aqidar mu. Duk kuma wanda yake da sabanin haka ya ce ga wani mutum ba annabi ba kuma ya fi annabawan Allah kakab daraja, duk wanda yake da wannan aqidar yake bauta ma Allah da ita arne ne. Kuma ba ma shakkar gaban faɗatta tun daga nan har gaban Allah. Saboda haka wannan shine assignment ɗin da muka ba ku, in kun isa amsa za ku ba mu, ba rigima za a yi ba. Da haka wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. ‘Yan uwa da muka zo tare da su, kuma gobe ma muna nan a gari in Allah ya yarda. Za ka samu gobe mun zauna ana karatu da malam tun daga safe har dare. Mu ba mu da aiki daga koyon karatu sai me? Sai koyantar da shi, shikenan kawai. Dama kowane tsuntsuwa kukan gidansa yake. Duk wanda yake so ya bautar da kai, ai dama karatu zai hana kai haɗa ka da wani abu. Duk abin da ya kawo ya ce maka Allah ne ya ce, ai dole ka yarda. Mu kuma tunda an ɗora mu a hanyar karatu, in ka faɗa mana abu yanzu inda mu ne ya ce haka Allah ya ga dama, ai tambaye shi za mu alga ta malam a ina ne. To amma nan in ka tambaya duka za su ma wallahi. Saboda wani annabi aka aiko a shi ma ana mai wahayi ya faɗa haka, dan haka sai zai faɗa haka. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya wa musulmi, muna jin wa'azi da irshadatu da nune-nune.